Allah ya taɓa wani wani abu? Akwai muguntar ɗan adam da ta wuce mugunta akan addini? Mutumin da bai maka komi ba. Haka Abu Jahal ya ɗauko mashi, ya zai samu Sumayya tana ɗaure, ya sa mashin nan ya caka a gabanta, sai da ya shiga ya murɗa. Wannan dattijuwa a haka ta mutu wallahi. Ta zama awwalu shahidatin fil Islam, ita ce farko wanda aka yi rijistar ta ta mutu saboda Allah, ba ta yi wa kowa komi ba. Akwai muguntar da ta wuce wannan? To yanzu a wannan zamani da muke ciki, a 21st century da ake gani wai kowa ya waye, an ba wa kowa 'yanci, amma har yanzu ba a daina haka ba. Kusan kai ka ce abin da aka yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama wa mutum ɗaya, biyu, uku, ɗaruruwa ne, amma yanzu al'ummar Rohingya da suke Myanmar mutum miliyan 1 ne da dubu 400, kusan miliyan 1.5, amma babu abin da ba a musu, daga kisa zuwa zub da jini zuwa kowace irin tozartawa zuwa kowace irin mugunta, amma duniya tana kallo. Al'umman musulmi na Uyghur da suke China, wanda su kuma sun kai miliyan 12 a yankin Xinjiang, har a yau ɗin nan da nake magana, ƙasashen duniya sai dai su riƙa ce sun yi Allah wadarai. Amma waɗannan mutane gaba ɗayansu, ƙasar China tun daga 2017, wannan tsinannen shugaban na yanzu ya ce ba wani addini a China sai Chinese. Duk wanda ba zai addinin gargajiya na China ba, to ya haramta kowane addini, amma bai kama Kiristoci ba, bai kama Yahudu ba, kuma akwai su a China, sai musulmi kadai. Waɗannan musulmin miliyoyi ana musu wani irin kisan ƙare dangi wanda a duniya ba na tsammani a yanzu akwai waɗanda suke ganin persecution da genocide irin waɗannan mutanen. Kuma wallahi abin da ake yin musu, kai ka ce ba al'umman musulmi ne mai ɗan adam sama da biliyan 2 a duniya ba suke gani. Gafata malam, China ta ce saboda abin da ake a irhabi na duniya, ita ba za ta bari ya shigo ba. Don haka kafin ya shigo bari ta tsare. Hanyar da za ta tsare shi ne kowane mutum da ya balaga, wai an buɗe wani abu wai shi re-education policy, wai yanda za a sake ilimantar da su don a wanke musu kwakwalwarsu da take da tendency na irhabi. Sai aka gina wani wuri da sunan prison wanda zai iya ɗaukan mutum miliyan 1. Aka zo aka kukkulle su a wurin, mazaje a nan, mata a can. Matan nan sai aka ɗauko aka yi musu allurar da wata ba za ta sake haihuwa ba har abada, saboda kar a sake samun musulmi ya fito sabo. Duk musulmin da suka girma suka balaga kuma suna ɗaure. Yan ƙananan yara su kuma an kai su an sa su a makaranta, wanda dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yaro ƙarami abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi. To sai a je a sa shi akan in ya tashi ba abin da ya sani sai addinin China. Don haka bai taba ganin ubansa da uwarsa ba, balle su masa tarbiya. Uban yana kulle a can, uwar tana kulle a can, ana lalata da ita, ana komi, amma ba za ta sake haihuwa ba. Daga kansu in suka mutu al'ummar ta ƙare, waɗanda suke ‘ya'yansu kuma za su tashi jili ne kafira. Ina rantse maka da Allah, a yau ɗin nan yanzu haka da nake magana suna can a kulle, kuma ba abin da duniya ta yi sai dai a ce Allah wadarai. Akwai muguntar da ta wuce wannan? To wannan shine mugunta akan addini.